An haɗa abubuwan tarwatsewan ne a cikin kwalaye da buhuhuna guda 40, kuma adadinsu zai kai 6,240. An kama kayayyakin ne a wata babbar mota a kan hanyar Yawuri zuwa Jega mai lamba ZURA 882 ZA. Shugaban hukumar kwastam na jihar Kebbi, Mr. Iheanacho Ernest Ojike, ya bayyana wa manema labarai cewa rundunar haɗin gwiwa ta sintirin kan iyakoki ita ce ta kama kayayyakin a ranar 6 ga watan Yulin shekara ta 2022. Tuni dai aka damƙe mutane biyu da ake zargi da hannu a cikin kayayyakin, ɗaya Abdullahi Aliyu wanda shine mai motar da kuma Alhaji Mustapha Garba Jega wanda shine zai karɓi kayan. Kuma tuni an gurfanar da su gaban kotu. A hali yanzu kuma ana tsare da su a gidan gyara halinka a yayin da shari'ar ke gudana. Shugaban hukumar kwastam na jihar Kebbi ya mika kayayyakin ga mataimakin daraktan hukumar DSS na jihar Kebbi domin ajiya yayin da ake ci gaba da bincike. Kayayyakin da wani ɓangare ne na shaida a cikin lamarin. Daga birnin Kebbi, Usman Abdullahi Shehu, labaran NTA.